Jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Asabar 12 ga watan Oktoba shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 9 ga watan Rabiul Ahir, hijira tana da shekara 1446. Musoma labarin namu da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya wata haɗuwa tare da kwamitin kula da taimaka ma waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa, inda suka yi raskana na adadin mutane 1,424,746 da ke buƙatar agaji. Gwamnati ta kashe kuɗi kusan miliyar 7 a aljihunta saboda sayan abinci da sauran kayayyakin amfani na rayuwar yau da kullum. Daga nashi ɓangare, ministan matasa, motsa jiki da raya al'adu, Abdurrahman Amadu, ya karɓi rahoton aikin da kwamitin na yayi da aka kafa domin kawo gyara a matsalolin da ake fuskanta a kokowar gargajiya. Domin jin ƙarin bayani, ga shugaban kwamitin alƙalan Muhammad Mustapha da ƙarin bayani.
Kwamiti dai wannan, minista mai kula da harkar wasanni shi ne sa wannan kwamiti, kuma aka ba mu kwana 45 aka ce mun kare wannan aiki. Mun zo mun ɗauko tsohon kundi wancan wanda muka yi koko Agadas da shi na shine na ƙarshe. Aka ɗauko, akwai ƙuduri 44 gare shi a ciki. Guda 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 kowanne a karanta, in an zo guri a duba a ga wanne guri ne yake da matsala saboda a samu a gyara. Don haka haka muka yi, aka gyara daga ƙuduri na ɗaya har zuwa 45, sai da muka bi su guda guda aka gyara. Yanzu cikin gyaran da muka yi sai suka komo ƙuduri 25 muka dawo a zama na yanzu. Inda dai gurin da suke da matsala, wanda yake kawo mana matsala cikin kokowa, nan ne dai aka samu aka taɓa. Na farko abin da zan cewa matsala babba wajen lokaci ne. Yau sai kaga kokowa an kama ta, dan kokowa biyu, sai a yi awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, awa 2 mutane suna ta har mutum ya gaji ma me ya yi. In ka duba da kokowa nan da nan minti 2 ne manyan wancan da aka sanya da sun kare. To yanzu sai muka ɗoka daga an fara kokowa minti 5 gida biyu ne na kokowa. Cikin wannan minti 5 kin nan farko, in ɗan kokowa ya samu ya yi kayi, za a ba shi ɗigo 5, puwan 5 kenan. A da puwan 3 ne ake ba da. Me in ka wuce har aka je hutu na minti 5 aka dawo ka kada, puwan 3 za a baka. Kenan nan ana so a samu kuzari wanda da an kama minti 5 na farko ka kada kuma ka samu puwan, tunda puwan aka tattara in an je a ƙarshe yana sawa da kuf wadda ake so na mayar ekip a ƙarshe. Na biyu, wajen lokacin da na gaya ma an zo an ariye kwana sati guda na kokowa, yanzu wanda suka yi sora masu rai wanda za su taya neman takobi. To wannan gurin kaga da sai a zo a yi awa 1, awa 2 ana ta kokowa guda. Yanzu babu shi, tunda mun tahi kubkin shugaban kasa a Zandar ya kawo matsala, muka zo Doso kubkin ministry an samu matsalar nan. To don wannan minista ya ce to wannan kundi namu a zo a gyara shi. Yanzu daga an zo phase final, minti 10 gida biyu ne ɗan kokowa gare shi. Quart de finale, demi finale, troisième, quatrième place da final ita kanta ma minti 10 gida biyu ne. Kuma ban da shi, yanzu ko a final ne akwai kashedi. Ka san da an yi kwana 7 kashedi ya kare aiki. Shikenan har ka samu takobi ka ce sai ku yi awa 2 3 kuna ta kokowa babu kashedi. To yanzu an tsaida babu wannan. Da an zo minti 10 za a baku na kokowa. Minti 10 nan na kokowa, in kun samu kun kada kakin minti 10 sai a ba da kayi. In ba kada ba za a ba da hutu na minti 2, a komo minti 10 na kokowa. Cikin wannan kokowa da za ku yi, ko ku kada ko wani a ga samu wanda yi wani kuzari, kenan za a ba wancan kashedi ƙarshen minti 20, 10 gida biyu kenan a ba da kayi. In an ga kokowa ta ja, wancan ya ja, zarumai ne, kowa na gangara ana ta yi, babu kashedin, ko kuma kashedin an samu wancan yana da guda, wancan yana da guda ko biyu, a ƙarshe ana iya ƙara muku minti 10 na ƙarshe. Shi cikin wannan mintin 10 na ƙarshe, ko a kada ko wanda baya kokowa a bashi kashedi, daga nan kokowa ta ƙare. Ko da kashedi ne a yanzu ka ci takobi, ba wai sai mutum bai da ya ɗauka ya kada ana ta sai an kada, a'a. Yanzu ko final aka zo, in dai baka da kuzari, wancan ya yi kokowa, ka samu kashedin ka ɗaya, Hal aka kare minti kin nan 20 kawai ka faɗi, sai a ba wancan takobi. Kaga cikin gyara wanda aka kawo. Na uku zan ce ma combat mai gyare-gyare. Kasa ana sa ɗan komiti ko kowai a gyara. Da an yi kwana biyu uku ana yi ta kirki, cikin kwana huɗu, biyar, shida shikenan wani abokin shi ne suka gamu kawai sai a riƙa gyare-gyare. Ita ma wannan an ɗauki mataki a kanta don a tsaida gyare-gyaren nan. Komitin ma da kan shi kasan da tsahin 'yan kokowa ne ake sawa, wannan yanzu babu shi, an hudda. Yanzu kowanne an ɗauko, akwai tsohon ɗan arbitre, akwai tsohon entraîneur, akwai représentant kin ministère, tsahin 'yan kokowa cikin a ce suka ce sun san kokowa. An ɗauki mutum guda uku an sa. Kenan yanzu mutum bakwai ne cikin komite na combat truqué. Kuma an ɗauki da sai a tsaida mutum ya yi kokowa gangam, a tsaida shi a ce an ba shekara ɗaya ko biyu, sai a zo daga baya manya sai su zo na jiha su ko a ce a bari a zo a ga manya a gyara. Gobe an ce aka tsaida ga jama'a an gwado an tsaida shi shekara guda, sai ga nan da sati 2 ko 3 baya an zo an maido shi ya yi kokowa. To yanzu babu ita. In aka yi kai kokowa banza ta toge a gane da kai na aka faɗi an tsaida ka shekara ɗaya ko biyu, to ka tsaidu. Babu yanda za a yi a komo dai nan ministar wajen su, an tuka a yanda mai girma minista ya faɗa, a komo nan a zo a yi belin ka komo kokowa. To kaga yanzu cikin wadda ake yanzu kuma dan a samu samari masu kuzari, duk ko an kada kaso guda, duk da sahiya daga kwana na biyu, na uku ka gamu da wani ɗan kokowa na wata jiha mai rai ka kada, za a an baka jika 50, wannan tukuicin ka ne. Wan shekare ka sake zuwa ka ɗauko wani mai rai, wancan jiya an baka jika 50, yanzu za a ƙara maka 25 sama sai ta komo 75. Wan shekare ka ƙara gamuwa da mai rai, in Allah ya taimake ka sai a ƙara ma cikin kwana na huɗu, na biyar ka samu jika 100. Kwana na shida haka, kullum 25 biyar take hawa har sai ta kai ƙarshe. Kuma aka ce ɗan koko wanda ya faɗi, wanda yake da faɗuwa guda, kullum shi ya gamu da masu rai ya kada su, ko kuma in ya gamu da wani mataccen ma wanda ya faɗi ya kada shi. Aka ilga da ƙarshen koko a ga yawan kayi wanda ya kada masu rai ko kuma kayi guda guda, aka ɗauki moto inji zunzurutu moto aka siya aka ajiye wanda za a bashi tukuicin shi ne. Kaga nan an kawo canji da yawa cikin al'amurkan nan saboda kokowar nan ta samu ta ci gaba. Mutane da masu shawa kokowa an suna ja da baya, tunda abu ya yi yawa, ka zo minti awa 2 har mutum ya yi bulaguro daga nan har ka je Dogon Dutse ka sauka, wa'ansu suna nan suna kokowa ba su kare ba. To don wannan abin aka kawo canji ciki. Har da délégation in ta zo mutum 50 ne da, amma yanzu kundi an duba an ce an ƙara wajen mutum 60, kowace jiha mutum 67 za ta kawo cikin sabon kundi wannan da aka yi. To kaji a gurguje abin da zan gaya ma, abin da ya kawo kuma ƙarin a zo a duba kundin nan. Mutane ne sun gaji suna ta magana, ɗan koko kan sun gaji, mu arbitrori namu sun gaji, a arbitrar kake halka gaji ma da tsayuwa. Ka yi awa 1 wurin man mutane babu kyau, mutane suna ta magana. To don a gyara ne kuma an ga tana ɓadda santa na da wanda aka santa da shi kokowa gargajiya da aka sani ana ɓadda sau, saboda shi aka ce to a zo a yi wannan gyaran don a maido ta shawar da ake mutane shawar da suke mata 'yan Nijar. Don wannan aka zo aka gyara wannan kundi.
Daga nashi waje, gwamnan jihar Yamai, Birgediya Janar Asman Abdu Haruna, ya jagoranci sabgar ƙona miyagun ƙwayoyi da jami'an tsaro a ƙoƙarin da suke na cafkewa a hannun wasu ɓata gari. An samu halartar babban alƙalin ƙasa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin shi gwamnan jihar ta Yamai.
Kun ga dai bayana akwai magunguna da 'yan uwanmu masu saide-saide sun ka kawo cikin ƙasa. Ton 915 tun jiya da sahe da motoci suke nan ɗauke da su, sai jiya da dare an ka kare. Ton 915 magunguna da mutane sun ka saye su zo su saida saboda ba su yi ma kansu ba kiyamu lele. Su saida saboda in ka kawo abin da bai kamata ba ka saida, kana jin ma 'yan uwanka bisa kan lahiyarsu. To masu son shisha su ko nan da wata 4 mun sinye takarda mun ka ce an hana. Saboda mun ga yanzu duka yara sabon tashi wanda aka hangen gobe su ne za su shiga shugaban ƙasar tamu.
Sun fara shaye-shaye, abu na kai musu wajen hauka. Tabi'a da bai kamata ba mutum ya sha yana yin ta. Mun ka ce to mu tsaida. Tunda dai ba tuwo ne ba, ba ruwa ne ba na sha ko na ci. Mun hana, saboda mun hana mun ka ce ma polisi da gendarme duk inda an ka gani a kama, saboda shi kun ga kamar yanzu kaya na shan taba shisha wajen 15,000 za a ƙonewa yau. To muna kiran 'yan uwanmu Nigerian da wanda ba Nigerian da sun ka zo su zamna cikin ƙasarmu, su daina abun da mun ka ce ba musu. Su daina saboda in suna son zaman lahiya. Yanzu dai yanzu mun ƙone hukunci, yanzu dai yanzu za mu ƙone a wanda za mu kama gobe ga procureur. Yanzu dai ɗauka magana ya ce mu mutane su daina saboda muna hawa kai mutane kaso.
Sai mai sa a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya jagoranci sabgar bankwana ta wasu daraktoci guda biyu na jami'an tsaro na huskar jihar Damagaram. An samu halartar mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda. Usmailu Usman da Mamman Usman ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da suka aiko daga Damagaram ke.
Wannan babbar sabga da ta gudana a nan haraba ta Residence Day ta fuskar jihar Damagaram, an gudanar ta ne a dalilin bankwana da manyan jagorori na fuskar jami'an tsaro na fuskar jihar Damagaram, ɓangaren jami'ai na gendarmomi, Com Legion Colonel Abdullahi Tubi da shida Colonel Baduwa Kalla, wanda shi kuma shine babban jami'i na fuskar jami'an gandun daji. A cikin wannan shagulgulan da aka yi, an yi jawabi daban-daban. Mai girma gwamnan jihar Damagaram a cikin jawabin da ya isar musu da sako na gaisuwa da irin jajircewa da suka da gudanar da aiki a fuskar wannan jihar ta Damagaram da sunan jagorori na koli. A sahun gaba shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ganin irin ƙoƙarin da suka yi a cikin halin da suka gudanar da aiki a fuskar jihar Damagaram. Da nan ya yi amfani da wannan dama da aka nuna ma al'umma da sabbin wannan jagorori wanda suka canje su a fuskar Kwamlegion ta gendarmomi, da Lieutenant Colonel Musa Haruna shine ya canji Abdullahi Tobi. A ɓangaren jami'ai na gandun daji, Colonel Ibrahim Mustapha shine ya canji Baduwa Kalla, wanda duka wannan jami'ai guda biyu za su koma can babban birnin Yamai. A gurin wannan shagulgula, mai girma gwamnan jihar Damagaram ya yi amfani da wannan dama inda ya ba su takarda ta yabo ganin irin ƙoƙarin da suka yi da sunan shugaba na CNSP. Su ma daga nasu waje sun yi amfani da wannan dama inda suka kai godiyarsu da duka abokan aikinsu kuma da al'umma da suka kama musu suka gudanar da wannan aiki a fuskar wannan jiha ta Damagaram. An kare wannan shagulgula da foto na bankwana da wannan jagorori guda biyu da suka bar wannan jiha ta Damagaram domin kama aiki a can babban birnin Yamai.
Mu karkare labarin namu da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke na kare lahiyar al'umma da kadarorinta, inda a kowane mako ake aiko da raskwana ayyukan da suka yi. To ga sakamakon wannan makon tare da Baro Arzika.
To game da sakamako na baya-bayan nan dangane da ayyukan da jami'an tsaron ke yi don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar, musamman da jihar Tilaberi, yankin da rundunar niyya ke gudanar da ayyukanta, inda a farkon wannan makon irin jan ƙoƙarin da jami'an tsaron ke yi ya sa ƙura ta kwanta daga wannan wuri zuwa wancan. Ire-iren sintiri wato patri da jami'an tsaron ke yi ya ba su damar kama wasu mutum shidda da ake zargi suna da alaka da harkokin ta'addanci. Uku daga cikin waɗannan mutanen an kama su ne a Tammu, yayin da sauran uku aka kama su a Samira. Dukkansu ana zargin su da cewa masu larwai ne, ma'ana suna sa ido akan kai kawon sojoji domin su ba 'yan ta'adda labari, saboda haka suna haɗa baki ne kenan da 'yan ta'adda. Tuni da aka miƙa su ga rundunar yaƙi da harkokin ta'addanci wadda za ta ci gaba da gudanar da bincike a kansu don tabbatar da irin yadda suke yi ma ta'addancin hidima. Duk da cikin jihar ta Tilaberi, amma wannan karo inda rundunar sojojin Kundumbala na Almahaou ke gudanar da ayyukanta. A ranar Talata 8 ga watan Oktoba wajen ƙarfe 11:30 na rana, wasu jami'an tsaro na haɗin gwiwa da ke sintiri sai nasara kama wata mota Land Cruiser baka ɗauke da karton 40 na taba sigari samfurin Yes ta hito daga Najeriya.
An kama motar ne a garin Sukutu da ke yankin Tondikandia, tazarar kilomita 7 daga yamma ga Damana, sannan kilomita 69 daga kudu maso yammacin Hilinge. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, a ranar 6 ga watan Oktoba ɗinnan da muke ciki, jami'an tsaron sun gudanar da wani samame a yankin kudu maso gabas ga Ɗan Katsari, kusan iyaka da Nijeriya. Babban manufan wannan samamen shine gano wani gargen dabbobi da 'yan bindiga suka sata a yankin Zuragan, wata makiyaya da ke yankin kudu ga Ɗan Katsari. Yayin wannan samamen dai an fuskanci ɓarin wuta tsakanin 'yan bindigan da kuma jami'an tsaro kusan garin Tagimba da ke cikin ƙasar Najeriya. To amma duk da ruwan wutan da 'yan bindigan suka riƙe ma jami'an tsaron, ba su ja da baya ba, sun danna inda suka ci gaba da gudanar da binciken da suke yi har sai da suka gano dabbobin da aka sata. A jimilce dabbobi 104 ne, daga ciki saniya 29, tumaki 75 jami'an tsaron suka gano cikin wani daji da ke bakin iyakar Nijeriya, wurin ma ba ya da nisa da inda aka yi barin wutan da 'yan bindiga. Dukkan dabbobin dai jami'an tsaron sun kai su a Dogon Tafki, inda aka miƙa su ga masu su. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, ayyuka masu ɗimbin yawa ne jami'an tsaron suka gudanar daga ranar 4 zuwa ranar 5 ga watan Oktoba ɗinnan da muke ciki dangane da yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin 'yan bindiga. Ta haka ne a ranar 4 ga watan Oktoba jami'an tsaron sun kama wasu masu fataucin makamai a garin Iklafan da ke arewa ga Abalak, bayan an yi musayan wuta tsakanin jami'an tsaron da kuma 'yan bindigan da ke cikin motoci biyu. Duk da cewa dai 'yan bindigan sun yi nasarar tserewa, to amma jami'an tsaron sun kama ɗimbin makamai da harsasai, haka zalika da waɗansu kayayyaki barkatai. Ɗaya daga cikin mutanen da ake tuhumar, Ibrahim Muhammadu, an kama shi an kuma mika shi ga hukumomi domin gudanar da bincike a kan shi. Babu dai wanda ya rasa ransa ko kuma ya samu rauni daga cikin jami'an tsaro lokacin da aka yi wannan farmaki. A ranar 5 ga watan Oktoba, jami'an tsaron har ila yau sun gudanar da wani samame a wajen Makal, biyo bayan wasu bayanan sirri da jami'an tsaron suka samu da ke cewa an ga wasu 'yan bindiga a wajen. Wannan samamen dai ya ba da damar kama 'yan ta'adda biyu waɗanda ba su jima ma da zauwa daga Najeriya ba. A yankin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, wani kutse da 'yan bindiga suka kai a farkon wannan makon cikin garin Ɗan Katami ya ba su damar yin awon gaba da mutum takwas, maza da mata. Da lokacin da jami'an tsaro suka samu labari, sun gaggauta sun kai ɗauki a cikin gaggawa, inda suka yi nasarar kubuto dukkan mutanen da aka yi garkuwar da su, suka maido su lami lafiya. A wani fanni kuma, cikin wani samame na yau da kullum da jami'an tsaron ke yi wanda aka yi masu suna da Bazara, jami'an tsaron sun yi ma 'yan bindiga kwanton ɓauna. Su dai waɗannan 'yan bindigan ana zargin su ne da satan mutane, haka zalika da dabbobi. Kwanton ɓaunan ya ba da damar kama ɗaya daga cikin 'yan bindigan, sannan kuma an sami bindiga ɗaya a kakaran set da kuma kuɓutar da dukkan mutanen da 'yan bindigan ke garkuwa da su. Haka zalika da dukkan dabbobin da suka sato waɗanda aka miƙa ga masu su. A yankin gabashin ƙasar nan, musamman cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, ayyuka masu ɗimbin yawa ne ko a wannan karan jami'an tsaron suka yi a 'yan kwanakin baya-bayan nan dan yaƙin da suka yi da harkokin ta'addanci domin samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankin. Ta haka ne a ranar 6 ga watan Oktoba a Bosso, 'yan ƙungiyar Boko Haram ba su ji da daɗi ba, saboda jami'an tsaron sun yi nasarar kama wani babban dakaren ƙungiyar ta Boko Haram wanda ake jin yana faɗi a ji a cikin ƙungiyar. Shi dai wannan mutum ya fito ne daga Kishendi, ya yi ƙoƙarin ƙetarawa ya je gaɓar Bulatungur domin kitsa miyagun ayyuka iri-iri don gallaza ma jama'a farar hula. Sannan a ranar 7 ga watan Oktoba har ila yau, wasu jami'an tsaron da suka kai wani samame a garin Anguwar Fulani kusan Mai Ruwa ta ba su damar hana yin awon gaba da wasu mutane. A jimilce 'yan bindiga uku ne aka kama, 'yan shekara 20 zuwa 22, dukkansu kuma an mika su ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansu. Babu dai wanda ya jimu ko ya rasa ransa lokacin da jami'an tsaron suka kai wannan samamen. A cikin jihar Agadez, yankin da rundunar garkuwa ke gudanar da ayyukanta a cikin yankin tsaro na biyu da na takwas, ayyuka masu ɗimbin yawa ne jami'an tsaron suka yi a cikin wannan makon domin ƙarfafa maganar samar da zama lafiya da kwanciyar hankali, musamman yaƙi da 'yan bindiga a cikin jihar ta Agadez. Ta haka ne a Arlit, wani babban samame da jami'an tsaron suka yi ya ba su damar kama mutum 129, galibinsu 'yan ƙasashen waje ne, domin akwai 'yan Nijeriya 75, 'yan ƙasar Chad 11, sannan 'yan ƙasar Sudan su biyu. Kana ɓangaren Nijar akwai mutum 28 waɗanda su jami'an tsaro sun bincike su ne domin su tantance takardunsu. Shi.
Dai wannan samame na haɗin gwiwa ne tsakanin police, gendarmerie da kuma Garde Nationale, wanda ba shakka gwamnatin ta kaddamar da shi ne domin yaƙi da kwararar bakin haure masu ratsa jihar ta Agadas domin neman isa ƙasashen Turai. Dabra da haka, wani samame da aka yi masu sunan Tagmirt, wanda aka kaddamar a cikin hamadar Sahara, ya ba jami'an tsaron damar kai samame a cikin yankuna a Samaka da kuma Tikikitan. Duk da cewa wasu daga cikin mutanen da ake zargin sun yi nasara sun sullace sun tsere, to amma jami'an tsaron sun ci gaba da ƙarfafa binciken da suke yi daga wannan wuri zuwa wancan domin rigakafin duk wani ɓanna da ake yi a cikin yankin, musamman fataucin miyagun ƙwayoyi da makamai da ake yi a cikin wannan yanki. To a cikin wannan samamen ne jami'an tsaron suka yi nasarar kama 'yan bindiga huɗu suna sanye da tireyi na sojoji, kuma an kama su ne kusan rijiyar Tirawen suna bisa moto biyu. Shaida ko hujjojin da aka samu a kansu, musamman a cikin wayoyinsu na salula, an samu hotunansu inda suke cikin shirin kota kwana, wato cikin shirin yaƙi, wanda hakan yake tabbatar da cewa suna da hannu a cikin miyagun ayyukan da ake yi a cikin yankin. Saboda haka ya ku 'yan ƙasa, maza da mata, babba da yaro, kusan da cewa jami'an tsaron na ci gaba da wannan aikin ne don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali a gare ku. Dalili kenan suke ci gaba da yin kira gare ku, ku ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta hanyar ba su labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba a cikin yankin ku. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. An ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci, dare da rana. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, gendarmerie ku kira su a lamba 40 00, sannan 'yan sanda police ku kira su a lamba 83 83.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu. A nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa mini, ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu kwana lahiya, masalam.